أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda tashar ku Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku, musamman abin da ya faru a Karbala. Wanda ke gabatar mana da wannan shiri ɗin shine babban baƙonmu a Sheikh Malam Abdulrahman Adam. Akarmakalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullah.
To akarmakalla, muna muku barka da isowa.
Sannu kuma
To alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin. Kuma idan ba a manta ba, mun ji inda malam ya tsaya, inda yake kawo mana hikaya ko kuma ƙissa abin da ya faru na ƙarshen magana tsakanin Imam Hussein alaihi salam da Mu'awiya, wanda bayan haka har ya kai ga mutuwa. To akarmakalla, za mu so mu ji wannan abu na ƙarshe kenan, sannan kuma wani abu ne ya biyo baya, wato bayan da shi Mu'awiya ya yi ta jabbara al'umma na ganin cewa lallai sai an yi wa ɗan nasa bai'a. Gashi kuma yanzu gashi rai ya yi halinsa kenan. Za mu ce to me abin me ɗan shi ya tashi da shi, abu na farko kenan bayan mutuwar babansa kenan.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata zuwa jiya, a taƙaice za mu iya cewa mun zo gaba ta ƙarshe wadda ta kasance tsakanin Imam Husaini da Mu'awiya, wanda mun ga matakai kala-kala da Mu'awiya ya yi ta ɗauka gurin sai ya ga cewar Imam Hussein da sauran waɗansu mutane, wanda ya fi mai da hankali akan Imam Husaini sakamakon waɗansu dalilai waɗanda a cikin abubuwan da muka ambata za su iya fito mana fili. Ya fi mai da hankali a kansa gurin cewar sai ya yi bai'a, kuma wannan bai'ar da yake so Imam Hussein ya yi wa ɗansa Yazidu kenan, da ma'anar idan shi Mu'awiya baya nan ko kuma ya mutu ko kuma da dukkanin wani dalili ya kasance yanzu baya kan wannan jagorancin al'umma ɗin, sai ya kasance Yazidu ɗansa ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Wato ya kamar yana ma ɗansa share hanya.
Na'am, yana hayya masa, yana shirya masa yadda zai kasance
ya zo ya ci gaba da ragama
daga inda ya tsaya ba. Na'am. Wanda a lokacin Mu'awiya za mu iya cewa natija ko kuma abin da za mu iya fahimta a zahiri ya kasance bai kasance ya mahimmantar da cewar Imamu Hussaini ta ya zai ba da wannan bai'ar ba. Zai ba da ita ne bisa san ransa, zai ba da ita ne bisa ma'aunai na shari'a, zai ba da ita ne bisa waɗansu sharaɗai kamar yadda ɗan uwansa Imam Husaini, afwan Imam Hassan ya kasance sun yi sulhu tare da shi. Zai ba da ita ne ta sa ƙarfi, saboda mun ga a cikin waɗansu ibarorinsa yana nuna cewar a yi ta hanyar ƙarfi, a turo masa sunayen waɗanda ya kasance ba su yi bai'a ba da makamantar irin wannan. Zai ba da ita ne ta hanyar yaudara, ta hanyar wata hila.
Madina kenan.
Na'am, da makamantar irin wannan. Duka bai, don haka za mu fahimci natijar a nan guri ɗin, mai karatu da mai sauraro da mai muraja'a da mai koyarwa da mai koya da mai muraja'ar abubuwan da suka gabata, irin wannan natija ɗin kamar yadda malamai suke ambata ya kamata mutum ya mai da hankali a kai. Natijar da shi wanda ya tashi da wannan aiki ɗin, wanda ake hakaito abubuwan da ya kamar shi Mu'awiya a nan guri ɗin kenan. Idan muka kalli dukkanin usuluban hanyoyin da ya bi ya kai, me natijar da yake so ya kai gare ta, wannan natija ɗin ita ce za ta hukunta mana ko kuma za ta ba mu irin ko kuma ta haska mana nau'in shaksiyar wanda ya tashi da wannan aiki ɗin. A nan guri ɗin kamar nau'in shaksiyar Mu'awiya kenan.
Wato kawai yana ta'arifin kanshi kenan da ayyuka wannan in ma'auna.
Yawwa, yana ta'arifin na'am.
Na'am.
Wanda idan muka duba za mu ga cewar duka wa'annan abubuwan, wa'annan rashin mahimmantar da ta wata hanya Imam Hussein zai ba da wannan bai'a din, ita take bayyana mana cewar ba shi da wani, bai ɗora yin bai'ar Imam Husaini ga Yazidu akan wani ma'ayir ko kuma wani ma'auni na shari'a ba. Saboda idan muka duba za mu ga cewar dukkanin wa'annan matakan da ya bi wajen kawai hammu da gam ɗinsa, mahimmantarwarsa shine kawai Imam Husaini ya yi masa bai'a, ya yi wa ɗansa bai'a.
Ya yi bai'a.
Za mu ga cewar duka sun saba da menene?
Ya Allah. Ga urfu da ƙwarai.
Ma'aunai na shari'a. Daga lokacin Malam Abdullahi da ya kasance wa'yansu matakai da mutum yake ɗauka ko kuma wa'yansu ayyuka da yake yi sun saba matakai na shari'a, to wannan ka kasance mutma'in, ka kasance cikin nutsuwar cewar natijar da za a kai gare ta ba za ta yi daidai da ma'aunai, ba za ta yi daidai da koyarwa ta shari'a ba.
Allah gata malam. Ƙwarai. Na shari'a.
Saboda menene? Ta sauka daga kan ma'aunai na shari'a. Ma'ana ya kasance kuma natija ba ta yi daidai da shari'a ba, to zai kasance samarar ita wannan natija din ita kuma ba za ta, ko an yi amfani da ita ko kuma an koyi ta ko an yi riko da ita ko wani abu makamancin haka, ba za ta kai ga abin da shine hadafin samar da ita wannan natija din ba. Me hadafin samar da wannan natija din? Shine mutum ya kasance ya yi aiki da ita ko ya koye ta ko ya yi riko da ita ko ya koma gare ta ko ya ɗauke ta kamar dubi, ka muƙaddima, ka wata hanya da za ta buɗe masa sauran hanyoyi domin ya kai ga wa'insu a hadaf ɗinsa ɓangaren mu'amalolinsa da ibadojinsa ne, shine ya kai ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa. Madamar ya kasance haka, to in har ya kasance ita wannan natijar ba ta daidai da shari'a ba, ballantana ta kai ga hadafin da ake so a yi amfani da ita bayan kaiwa ga wannan natija din, wanda shine sa'adar mutum duniyarsa da lahirarsa, zai kasance ba za a kai ga wannan sa'ada din ba. Domin me? Domin duk ta sauka daga kan wa'yansu ma'aunai da wa'yansu muƙaddimomi da wa'yansu ma'aunai da wa'yansu sharuɗoɗi da ƙaidoji da shari'a ta gindaya ta zo da shi, wanda ake ɗora dukkan abin da ake so a yi amfani da shi ko a aikata shi ko a gabatar da shi domin ya kasance natijar wannan aiki ɗin ko wannan abin da za a tashi da shi ta yi daidai da shari'a, ta yadda in aka yi amfani da wannan natija ɗin za a kai ga hadafi wanda shine sa'adar mutum duniyarsa da lahirarsa. Wanda idan muka duba bisa wa'annan ma'aunai ɗin, wa'anda bayanin wa'annan ma'aunai ɗin suna nan a mahallinsu kamar yadda malamai suke ambata su a mahallai na karatu. Idan muka duba abubuwan da Mu'awiya ya tashi da shi, za mu ga gabaki ɗaya sun saba wa wa'annan ma'aunai ɗin na shari'a, ballantana su yi daidai da koyarwar shari'a, ballantana su ya kasance an yi amfani da su an kai ga sa'ada duniya da lahira.
Da lahira, na'am.
Ta yadda za mu ga cewar duka abubuwan da muka ambata a ƙarshe, da wani ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa ɗin Mu'awiya a zahiri za mu ce ya kai ga nasara, shine ta hanyar yaudara. Kamar yadda kaga a ibarar Imam Hussein ya ambata lokacin da mutanen Makka suka zo suka tambaye shi, suka ce da can an gabatar muku, an kirawo ku tare da gabatar muku da cewar ku yi bai'a ga Yazidu, kuka ƙi yin bai, ba ku yi bai'ar ba, kuma ba ku yi bai'ar ba, kuma kuka ƙi ita yin ita bai'ar.
Sosai. Eh, sosai.
Bi ma'ana kuka ƙi yin ta, sannan kuma ita kanta bai'ar bi ma hiya hiya kuka ƙi ta, ta yadda ya kasance ƙin ku da ita shine ya sa ba ku yi ta ba, kuma har ya kasance waɗanda suke tare da ku wa bil khusus mutanen Madina ba su yi wannan bai'ar ba. Kaga tunda a cikin ibarar
Mutanen Makka.
Mu'awiya ai ya ce afwan, mutanen Madina nake so in ce. Mutanen Madina ya kasance yake ce musu menene, sun akkara akan yi wa Yazidu bai'a, wanda su ne ya kamata ya kasance sun gabatar akan haka.
Sosai. Suna sahun gaba.
To don haka a cikin wannan ibarar da Imam Hussein yake gaya wa mutanen Madina, yake musu bayani a cikin tambayar da suka yi masa, yake cewa ya yaudare mu ne da irin yaudarar da ya kasance ya yi muku.
Mutanen Makka kenan, na'am.
Na mutanen Makka kenan. To kaga za mu ce ta hanyar yaudara ya kasance, ta hanyar yaudara ya kasance ya kai ga natija a zahiri.
Eh, la hawla quwwata.
Saboda menene? Saboda lokacin da ya tara su a wannan Madina, a masallaci a cikin Madina, sai ya kasance idan har ya, kamar yadda muka ambata jiya, idan ya kasance sun khalafa abin da ya gaya wa mutanen Sham wanda suna cikin Madina cikin wannan masallaci din, na cewar Yanda ya abbar cewar waɗannan mutanen sun karɓi bai'a, sun yi biyayya, sun yi da'a da sauransu. In suka ce masa ba haka ba, da ta'abirin ma Imam Hussein ya faɗi wannan, zai kasance waɗannan mutanen Sham ɗin sun fitar da suyuf ɗinsu, sun fitar da takobbukansu, sun fara fitina za ta faru har da za a kai a zubar da jini.
Sun fara tsaron mutum.
Idan kuma ya kasance don haka ba su zaɓi komai ba, sai dai ya kasance sun yi shiru.
Sun shiru, eh.
Wannan shiru ɗin tasu ita ma sai ta kasance a mathaba ta menene, ta kamar sun yarda kenan.
Ita yake buƙata. Shi eh.
Saboda a ibara ɗin, kamar yadda malam ya ambata mana, ya kasance waɗansu daga cikin mutanen Madina sun tafi daga wannan masallaci ɗin da zihiniya da tunanin cewar yanzu waɗannan jagororin nasu ko kuma dattijan Madina sun karɓi ko kuma sun gaskata abin da ya kasance Mu'awiya ya ambata na cewar sun yi da'a ga abin da ya kasance ko kuma sun yi bai'a ga abin da ya kasance ya yi kirawo su zuwa gare shi.
An yi bai'a, eh, bai'a.
Shine menene? Shine yi wa Yazidu bai'a. Kaga kenan aikin Mu'awiya ya tabbatar da cewar ta hanyar yaudara ya kai ga natija a zahiri.
La hawla wala quwwata.
Sannan kuma Imam Husaini ma lokacin da yake ba wa mutanen Makka wannan jawabi din, ya tabbatar da cewar ta hanyar hila ce.
Mutanen jawabi.
To Malam Abdullahi, ba mujarradin ya kasance wannan irin wa'annan hikayoyin da irin wannan muraja'a zuwa ga tarihi da makamantar irin wannan yana da gayar muhimmanci, amma abin da ya fi komai muhimmanci, auna natijar da aka kai gare ta akan ma'ayar na shari'a.
Allah gata. Wannan usulubi. Na'am malam. To.
Shin Mu'awiya da ya kai ga wannan natija din ba tare da duba zuwa cewar shin Mu'awiya ya cancanta ko bai cancanta ba, duk a ajiye wannan a gefe lokacin. Sannan idan ya cancanta, shin akwai waɗanda suka fi shi aulawiya ko babu waɗanda suka fi shi aulawiya da nassi na Alƙur'ani da sunna tafiyayyen halitta? Shin idan ya kasance ma babu ko kuma akwai ɗin, amma duk da haka ya gabaci al'amari ɗin, ya riƙe al'amari ɗin, shin ya yi shi yanda ya kasance shari'a ta zo da shi, ta koyar, ta yi umarni a ci gaba da wanzuwa akan haka, ko kuma bai yi ba akan haka ɗin? Sannan tambaya ta ƙarshe, shin lokacin da ya kasance ya hau kan wannan matsayi ɗin, ya hau ne bisa ma'ayir, bisa usulubi, bisa koyarwa ta shari'a, ko kuma a'a ta wata hanya wanda ya kasance gabaki ɗaya tamaman ya kalafa wa shari'a?
Ƙwarai, lalle wannan sosai.
Wanda kaga wa'annan tambayoyin su za su fitar da natijar cewar shin Mu'awiya akan abin da yake da abin da yake tafiya a kai da yanda yake mu'amala da masadar na shari'a da al'umma ta al'umma fiyayyen halitta, a mahallinsa yake ko ba a mahallinsa yake ba.
Ƙara fito mana. Ƙwarai.
Duka wa'annan jawabai din ya kamata da mu da masu kallon mu ya kasance mun yi dirasa ta hanyar yin muraja'a ga asalin tarihin ingantaccen abin da ya kasance ya faru.
Abin da ya faru.
Amma nukuta ta ƙarshe wanda ya kasance ta tabbata a ƙaulin Mu'awiya da kuma ƙauli na Imam Husaini shine ta hanyar yaudara. Malam Abdullahi, abin da kake idda'a in cewar kai na farko misali khalifa ne na fiyayyen halitta, har ma ya kasance kana cewa Imamu Husaini kai baka mahaifinsa bai fi mahaifinka ba, saboda menene?
Allah gata.
Kai ka samu abin da ya kasance mahaifinka ya kai ka ƙara gurin Ubangiji, amma kai aka tabbatar ma da shi, shi ba a tabbatar mai da shi ba. Kaga wani abu ne wanda yake da irtibadi ga fiyayyen halitta, gashi kuma ya kasance abin da Allah ta hanyar Allah ma ka samu wannan al'amari din. Abu ne wanda yake da irtibadi menene da shari'a da dukkanin kuma masadar na shari'a, ta yadda zai kasance an yi tatbiqin shari'a akan wannan abin da kake tafiya akai ko kuma akan wannan mauridin da ya kasance kana kai, shine na jan ko kuma na shugabancin al'ummar musulunci da musulmai.
Wannan sura wanda ka faɗi.
In ya kasance haka, Malam Abdullahi, ya kamata ya kasance an bi ta wa'annan hanyoyi din, mutum ya kai wannan matsayi din ta hanyar yaudara da makamantan irin wannan.
Allah gata.
Meye matsayin yaudara? Meye matsayin mai yin yaudara? Meye matsayin natijar da za a kai ta hanyar yaudara a mahanga ta shari'a? Za ta kasance a mahallinta, za ta kasance abu ce mai kyau, za ta kasance natijar da aka kai ta za a iya karɓar ta a yi aiki da ita gurin ya kasance an sauke wani wazifa ko kuma wani takalifi da Allah ya ɗora wa mutum, sawa'un ɓangaren ibada ne ko ɓangaren mu'amala.
Ƙwarai sosai.
Wannan kaga saboda me? Saboda natijar da Mu'awiya ya kai gare ta, har wa'insu zaka ga cewar suna riƙo da Mu'awiya da wanda ya kasance ya zo bayan Mu'awiya wato Yazidu, da riƙo da koyi da komawa ga ayyukansu tare da imani da shi, tare da aiki da shi, dukka zai kasance samara ce ta waccan,
Wato suna riƙon kamar wani masadar wancan aiki da Mu'awiya.
na'am, da wani abun koyi, duka samara ce ta waccan yaudara ɗin.
Na'am.
Idan ya kasance duka ayyukan da koyarwar da zaka yi samara ce ta yaudara akan wani manhaji da kake iddi'ai, wanda wannan manhaji din shine komawa ko kuma bi da jagorancin al'umma bisa tafarki na shari'a da koyarwar fiyayyen halitta, zaka ga cewar ashe dukkan abin da zai zo baka da zaman din cewar dukkan abin da zai zo na ɓangaren shari'a ko ibada babu yaudara a cikinsa.
Inna lillahi.
Saboda asalin abin da aka kafa wannan akai har ake tafiya a kansa, an kafa shi ne akan menene?
Eh sosai, eh sosai, sosai.
Bisa yaudara da kamar ko wayo ko wani abu makamanta ko dai rashin gaskiya a taƙaice.
To shari'a ta yarda da haka nan ko bata yarda?
Na'am, wannan tambaya shari'a ta yarda da shi ko bata yarda da shi ba, abin da aka yi yana da natija ko ba shi da natija, natija mai kyau ce ko ba ta da kyau, in aka yi amfani da wannan natija din zai kasance an kai ga samara mai kyau ta hanyar kaiwa ga sa'ada ko ba za a kai ga sa'ada ba.
Eh shi ma wannan.
Wanda abin da yake da gayar muhimmanci shine cewar dukkan abin da zan karɓa daga wannan hanya din wadda ta kasance natijar ta yaudara ce, shin ina da zaman cewar abin da ya zo na ɓangaren ibada ko mu'amala wanda zan yi koyi in karɓa in aikata domin sauke wazifa ta babu yaudarar a ciki?
Ƙwarai sosai.
Tunda asalin abin da aka tabbatar da wannan shaksiya din a wannan maurid din ta hanyar yaudara ne.
Hanyar da aka bi eh la
To a taƙaice wa'annan abubuwa din, irin wa'annan durus din da suke cikin wannan irin wa'annan ƙadiyoyi din, ya kamata mutum ya mai da hankali ba don komai ba domin ya kasance mutum ya kai ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa. Malam Abdullahi, idan muka dawo ɓangaren maudu'in mu, za mu ga cewar Mu'awiya a taƙaice ya kai ga natija ta zahiri.
Bayan ya bar Madina.
Na'am, bayan ya bar Madina ya koma Sham, ya kai ga natija ta zahiri. Duk da cewar wace ce natija ta zahiri, cewar yanzu ya samu bai'ar mutanen Madina, ko ba komai sun tafi da tunanin cewar wa'annan dattijan nasu wanda daga cikinsu akwai Imamu Husaini sun karɓi ko kuma sun gaskata kaulin Mu'awiya na cewar sun yi wannan bai'a din. Me ya rage wa mutanen Madina? Ya kasance na'am, me ya kasance ya rage wa mutanen Madina?
Ta hanyar ijibari, la hawla wala quwwata. Eh
Ya kasance su ma sun yi wannan bai'a din.
sun yi wannan bai'a ɗin.
Don haka Mu'awiya kaga cewar a zahiri za mu iya ganin cewar menene ya ci nasara, don haka sai ya koma Sham.
To
Wanda
ya ja rundunar da ya zo da ita ya koma.
na'am, ya koma Sham. Wanda abin tambaya a nan guri din, ko kuma kafin mu je ga abin tambaya, abubuwa da yawa Malam Abdullahi sun faru zuwa gabar da ya kasance Mu'awiya ya bar gidan wannan duniya din, ya mutu kenan, sai ya kasance ɗansa Yazidu ya hau kan karagar mulki.
To ɗansa. Dama can ana ta saboda shi ake ta abin.
Na'am, kuma daman kan mu manta ɗan nan nasa Yazidu saboda shine misdaƙi na nasarar Mu'awiya a wa'yansu gurare ɗin, wabil khusus Sham da atraf ɗinta, ya samu bai'a rasmi a hukumance, a dokance, ba ja in ja.
To. Eh. Eh ba ja in ja. Na'am.
A Madina ma za mu ce da wa'yansu ɓangarorinta ya samu wannan irin wannan bai'a ɗin, duk da ita menene ba a hukumance ba ne.
Ba a hukumance ba ne amma gaira mubashir.
Eh, amma dai ya samu ta hanyar wannan hila, wannan yaudar da ya kasance Mu'awiya ya yi.
Eh na'am.
Saboda me ta kasance ba a hukumance ba? Sai da wa'annan dattijan ba a buga sun fito sun ce sun yi wannan bai'a ba kamar yadda wa'yansu gurare suka fito, duk da shirinsu ya yi nuni da cewar a zahiri sun yi wannan bai'a, duk da a wani ɓangare akwai yadda muka ambata cewar wannan shirin nasu sun yi ne sakamakon gujewa wata fitina, kuma a keɓance kamar yadda Imam Hussein ya yi da mutanen Makka, ya ba su amsa da cewar har da rantsuwar cewar ba su yi wannan bai'a ɗin ba.
Ƙwarai sosai. Eh kai ya nuna haka. Sun ba da haɗin kai. Eh sosai. Ga abin da suka hanga ba. Eh ahsant.
Yauwa, to sai ya kasance Yazidu da wannan a rasmance a wasu ɓangarori ɗin a hukumance ya samu bai'a, da sannan kuma a wasu ɓangarorin kamar Madina, ko da ba a rasmance ba, ba a hukumance ba, za a ce shi ma ya samu wannan bai'a ɗin. Don haka za mu ga cewar da mujarradin mutuwar Mu'awiya sai kasance shi ne zai kasance ya ci gaba daga inda Mu'awiya ya tsaya.
To.
Abin dubawa a nan guri ɗin, ya Mu'awiya, ya Yazidu ya ci gaba da mu'amala da Imam Husaini.
To. Na'am.
Shin ya bar shi a irin wannan matsayi ɗin da mahaifinsa ya tafi ya bar shi, na cewar shi kenan yanzu tunda ya kai ga hadafi, ya samu bai'a har ya kai ga na'am, yawwa, har yanzu ɗan nasa shi Yazid kenan ya kai ga abin da ake da buƙata, ya bar shi a haka ko bai bar shi a haka ba, ko kuma a'a ya koma na cewar dole dole sai
Kuma ga sun yi ilanin cewa an ba da haɗin kai. Kenan ba buƙata yanzu ya sake dawo da eh na'am. Ahsant. Bai.
ya yi bai'a da faɗi ko da aiki, wa bilkusus ma dai faɗin cewar yanzu ya kasance shi ma ya yi wannan bai'a ɗin, ya sallama, ko kuma ya yi wata mu'amala da shi ba wa'annan ba.
Ya sallama eh.
Wanda shi ne abin da za mu duba mu gani, kuma mu ga cewar wani irin maukifi, wata irin matsaya ya kasance shi Imamu Husaini Ya tsaya gaba ga shi Yazidu, shin ya sallama masa ko bai sallama masa ba?
To.
In bai sallama masa ba, me ya faru? Wani irin mataki shi Imamu Hussein ya ɗauka?
Ya biyo baya.
Sannan shi ma Yazidu wani irin mataki ya ɗauka? Kuma sannan shi kaɗai Imamu Hussein, shi kaɗai Yazidu ya kasance ya koma wa cewar ya yi bai'an nan, ko kuma bai kasance shi kaɗai ba?
Na'am malam. Ake buƙata.
Saboda abin da zai tabbatar mana da haka ɗin, cewar mutanen Sham waɗanda su ne ya kasance suna tare da Mu'awiya ko a lokacin Madina da ya zo Madina, wanda yake yawa wanda suka fito da takobi har suke cewa Mu'awiya ya ba su izinin cewar su filla kan duk wanda ya kasance bai fito ya yi bai'a ba, kuma su ba sa son bai'ar da ta kasance a ɓoye, sun fi son ta kasance menene?
Masu ɗauke da takubba.
A zahiri, a gaban jama'a ta yadda kowa zai shaida.
A zahiri. Na gaban jama'a.
Su wa'annan mutanen su suka ci gaba da kasancewa da ɗansa Yazidu. Kuma ka san Malam Abdullahi, sun san tabbatar da cewar Imamu Husaini bai fito yadda suke so ba ya yi wannan bai'a ta yadda zai kasance ya yi ta a zahiri.
Alagas. Eh.
To kuma yanzu ga Mu'awiya ya tafi, sun ci gaba da kasancewa da ɗansa Yazidu. Shin za su ci gaba da ɗora shi akan cewar dole sai an takura Imamu Husaini ya fito ya yi kamar yadda suke so, ya yi ilan, ya bayyana a filin cewar ya yi wannan bai'a ɗin, ko kuma ba za su ci gaba ba?
Da wato da sauran wa'ancan jama'a ɗin.
Sannan kuma wace irin mataki Imam Husaini ya ɗora? Na'am, da sauran wa'ancan jama'a ɗin.
Na'am.
Amma kafin mu je nan Malam Abdullahi, kamar yadda tarihi ya tabbatar, kuma malamai ma sun tabbatar a rubuce ta hanyar hakaito abubuwan da tarihi ya ambata bisa ambatan masdarori wanda za su tabbatar da haka, shine cewar bayan wannan abubuwa da yawa sun faru, amma mu ambaci guda uku daga ciki.
Ga wata malam. To ga wata malam. Wannan waƙi'a ta. Na'am. To.
Shine ta yadda ya kasance bayan Imamu Husaini, bayan Mu'awiya ya koma Sham, Imam Husaini ya ci gaba da kasancewa a Madina. Amma hukumar Mu'awiya da shi Mu'awiya da dukkan waɗanda suke taimaka masa a wannan mustawar da aka tsaya tsakaninsa da Imam Husaini, ba kawai ya rabu da shi ba ne. An hakaito abubuwa ta yadda ya kasance ana ambatan Imamu Husaini da abubuwa marasa kyau.
To. Wata mata.
Ana ruwaito ruwayoyi waɗanda ya kasance ɓatanci ne ko kuma abin da ba haka ba ne a kan Imamu Husaini.
To. Aka murguɗa shi.
Bi ma'ana ma za an yi samo ruwayoyi waɗanda suka kasance na ƙarya akan sira ta Imamu Husaini.
To. To.
Wanda wannan kasan hikimar yin haka Malam Abdullahi, zai kasance ana ci gaba da ɓata shaksiya ta Imamu Husaini da kuma menene sira ta Imamu Husaini da duk waɗanda suka kirare da Imamu Husaini, sawa'un sahabbansa ne, iyalansa ne, masu goyon bayansa ne, ko kuma waɗanda suka kasance suna hidimta masa wajen yaƙi da makamantan ire-iren wannan, domin ya kasance wannan wani nau'i ne na yaudara da kuma yaƙi a baɗini, a ɓoye, domin kar ta kasance shaksiyar Imamu Husaini, ko ya kasance Mu'awiya baya nan, ba za ta yi tasiri ba gurin hana ɗansa Yazidu kaiwa ga wannan matsayi ɗin.
Inna lillahi. To ga to. Yaƙa. Eh. Inna lillahi inna to. Wato gafarta malam, a taƙaice da Hausa za mu ce yaƙin ƙwaƙwalwa kenan ko me, yadda za a iya burkuta abubuwa.
Na'am. Na'am, yaƙi ko a wawaitar da menene tunaninnukan mutane daga abu mai kyau zuwa ga mara kyau.
Yadda za su samu shakku.
Su samu shakku, bal ma ba wannan shakkun ya kasance dalili na rabuwarsu da wannan shaksiya ɗin.
Inna lillahi.
Saboda shi kansa Mu'awiya har lokacin da ya kasance yana raye yana ta kallon Imamu Husaini menene barazana ne ga wannan mansibin nasa, ga wannan matsayin da yake kai.
Inna lillahi. So.
Amma yanzu ba zai yaƙe shi ba yaƙi na takobi da takobi. Don haka ma ya kasance ai lokacin da mutanen Sham suka yi ƙoƙarin cewar ya ba su izini su fitar da makamai domin su yanke kan duk wanda ya kasance bai ba da bai'a ba, yake ce musu kar su zo da fitina.
Eh. Su yanka su fille dukkan rukan. Inna lillahi.
Amma sai yi ƙoƙarin ya fitar, ya hau kan wani usulubi na daban wanda zai kasance ya hayya wa ɗansa gurin ya kasance ya yi iskatin shaksiyar Imamu Husaini gurin ƙarfin da take da shi da daraja da karama da yadda ya kasance al'umma suna ganin girmanta, ta yadda zai ta kasance kar ta yi tasiri ko ta zama barazana ga ɗansa Yazidu da kuma wannan mansibin ko wannan matsayin da yake so ya kasance ya ɗora shi.
Inna lillahi. Eh.
Don haka sai ta Hanyar ruwayoyi da ahadith da zantuttuka waɗanda za su yi iskatin shaksiya, su saukar da shaksiyar Imam Husaini, ya kasance aka rinka menene, aka rinka bujiro da su, ana yada su, ta yadda ya kasance Imam Husaini zai kasance ba shi da wani tasiri, ba a ganin shi da girma, ba a ganin shi da darajar da zai ta kasance.
Ya hawla. Harbin na'ima. Allah gata mana. Ya amfani da su. Eh. Matsayoyin da aka bashi Allah da man suka bashi yanzu duk ayi isqaɗin su.
Yawa, a yi iskatin su.
Har in wallahi
Wa'annan ruwayoyi din ya kasance ana ta amfani da su. Kuma Malam Abdullahi, idan muka duba tarihi, wannan ba sabon abu ba ne har a irin wannan zamani din namu.
To gata mana. To. Zamani, na'am, eh.
Wa'annan irin wannan ya kasance an yi amfani da wa'ansu dalilai domin ya kasance an yi iskatin shaksiya, ba akan Imam Husaini ya kasance hukumar wannan zamani din tasa ta Mu'awiya ta fara a kansa ba.
Wallah.
Idan na'am, idan ko za mu je, na'am, idan muka koma tarihi za mu ga wannan ya faru akan mahaifinsa Imam Ali, wanda ya kasance irin iskatin shaksiyar da aka yi ga Imam Ali ta kai ga cewar Imam Ali ya yi shahada a cikin masallaci, amma waɗansu mutane suna tambayar cewar me ya kai Imam Ali masallaci.
Akramakallah, na'am. Bismillah. To. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Ta kai ga ana na'am, na wannan iskatin shaksiyar tasa, ta yadda waɗansu suke fahimtar cewar Imam Ali ma ba musulmi ba ne, ko kuma in musulmi ne ba irin musulmin nan da yake riko da addini ba ne, ballantana har ya matsala addini ta hanyar yadda za ya kasance yanzu yana zuwa masallaci ya sallah har ya kasance an kashe shi a masallaci.
Saboda iya yaƙin da aka yi na ƙwaƙwalen. Ya. Ya.
An kai ga wannan mustawa ɗin.
La hawla, la hawla. Malam muna godiya.
Afwan.
Insha Allah mun dawo mana sai mu ji irin salon da shi Mu'awiya bikin insha Allah.
Khaira.
To masu kallo, an mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. Mun ji malam yadda ya kawo mana irin abubuwa wanda suka kasance tun daga mutuwa ko kuma lokacin da shi Mu'awiya ya mutu. Za mu so mu ɗora daga nan insha Allah da irin abin da Yazidu ya tashi da shi. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
Malam Abdullahi, kamar yadda muka tsaya a daidai nukuta ɗin ko gaba ɗin da take bayanin tsakanin mutuwar Mu'awiya da kuma lokacin da ya kasance ko kuma kafin lokacin ya kasance ɗansa Yazidu ya kasance ya karɓi ragamar tafiyar da al'amuran musulmai, musulunci da musulmai.
Daga to hawan ɗansa.
Wanda bayan duka Mu'awiya za mu iya cewa a zahiri ya kai ga natijar da yake so ya kai gare ta. Mun ambaci cewar bai bar Imam Hussein haka ba, sai da ya ƙoƙarin samar da hanyar da zai kasance ya rage ƙarfin Imam Husaini a zahiri da kuma ya rage tasirinsa a idanun jama'a da kuma zukatan al'umma.
Eh sosai.
Ta yadda zai Na'am, ta yadda zai kasance yanzu shaksiyar Imam Husaini da faɗin Imam Husaini da ayyukan Imam Husaini za su kasance ba su da ƙarfin tasirin da za su yi tasiri akan shi Mu'awiya da abin da yake tafiya a kai na jagoranci da kuma abin da ɗansa zai kasance ya zo bayan mutuwarsa.
Wato yaƙi cikin ruwan sanyi. Ya fuskanta.
Ta yadda ya kasance zai kasance yana kallon Imam Hussein har wannan daidai lokaci din barazana ne ga shi da ɗansa da kuma abin da za su tafi ko kuma suke tafiya a kai na jagorantar al'umma. Wanda muka ba da misali, wannan ba sabon abu ba ne, za mu ga cewar abin da aka yi wa baban Imam Hussein ɗin, Imam Ali kenan, wannan wani tarihi ne kamar zai kasance ya maimaita kansa, wanda duk wanda ya koma tarihi zai fahimci yadda ya kasance matsayin Imam Husaini, afwan, matsayin Imam Ali, amma sai da ya kasance a wannan zamani din ta kai ga akwai waɗanda suke kallon sa a matsayin cewar ba ma musulmi ba ne.
Ƙwarai. Imam Ali alayhi salam. La hawla. Ba musulmi. La hawla quwwata.
In kuma musulmi ne, ya musulmin da ya kasance ba shi da ƙarfin riƙo da addinin da za ta kasance har yana matsala addini a masallaci, har ya kasance an kashe shi a masallaci a matsayin wanda ya kasance yana sallah ko wani abu makamancin haka a halin yin sujada. Wannan nukta ta farko kenan, wayan tana da gayar muhimmanci ya kasance mutum ya yi muraji'a ba don komai ba, ya san irin abin da ya faru tsakanin Imam Husaini da Imam Ali da kuma irin wanda wannan abin da ya faru yana matsala nau'in shaksiya irin ta wanda ya ɗauki wannan mataki ɗin, wato shine Mu'awiya.
Sosai. Mu'awiya.
Wannan na farko kenan, wanda ba za mu tsaya akan wannan al'amari din ba, domin zai kasance ita wa'annan ruwayoyi din da abin da ya faru da shi Mu'awiya ta ƙoƙarin sai da aka kirkira akan Imam Husaini, in muka tsaya zai kasance ya ci lokaci da yawa, kuma zai kasance kamar za mu dan fita daga kan maudu'i kaɗan. Na farko kenan. Na biyu, abin da ya faru shine mutuwar shi Mu'awiya, wanda a wannan mutuwa din tasa, tun daga lokacin da ya kasance ya kai ga wannan natija din, ya koma Sham, ya bar Madina, abubuwa da yawa shi ma sun faru akan tsayin wannan muddan mulki din tasa, wanda ya fi shekaru kusan fiye da 10 akan wannan matsayi din. To sai ya kasance abubuwa da yawa sun faru har izuwa mutuwa din tasa, da yadda mutuwar ta kasance da abubuwan da suka faru bayan mutuwa din waɗanda ya kasance sun shafe shi. Amma shi ma a nan guri din zai kasance za mu dan ba za mu shiga cikin wannan maudu'i din ba. Sannan kuma kafin ya kasance malam ya ambaci, kafin shi kansa Yazidu ya kasance ya hau kan karagar mahaifinsa ta jagorancin musulunci da musulmai, ya kasance ya ambaci wane ne Yazidu, wanda tun daga nan za in aka karanta ko aka koma kan shaksiyar wane ne Yazidu, mutum zai fahimci cewar wane ne shi, ya aka yi, a ina aka samar da shi, ya ta yadda aka yi aka samar da shi, haka haife shi kenan. Sannan wasu irin tarbiyya ya kasance ya samu, ta yadda a cikin tarbiyyarsa za mu fahimci a cikin wace irin al'umma ko kuma wace irin ƙabila ya kasance ya tashi ta ɓangaren mahaifiyarsa.
Ya samu, na'am.
Sannan kuma ya kasance wa'annan ƙabila suka kasance, meye ayyukansu, me suke yi, meye al'adunsu, wani irin riko suke yi, menene ma addininsu tun farko.
To.
Sannan kuma wani irin, ko da ya kasance yanzu misali sun karɓi addinin musulunci ko kuma wasu daga cikinsu, wani irin riko suke masa, wani irin matsala shi suke yi, ya suke yi fitar da masadik na ta hanyar na addinin musulunci ta hanyar ayyukansu da makamantan ire-iren wannan. Wannan tarbiyyar da ya samu Yazidu, wani irin tasiri ta yi masa ta hanyar ya yi riko da ita ko bai yi riko da ita ba, da ya riko da ita ala taqdir, wanda ma haka din ne, ya yi kasance wani irin riko da ya da ita, ya kasance yake matsala ta ta hanyar ayyukansa, wanda za mu ga cewar menene ayyukansa gabaki ɗaya bisora amma sun yi daidai da yanda yanayin mutane suka kasance a kafin zuwan musulunci, wato menene su ne wannan jahiliya kenan, zamanin jahiliya. Duka ya kasance ayyukansu haka suka kasance ta hanyar menene rams ko kuma abu wanda ya kasance a bayyane, wanda zai kasance misdaƙi na ayyukan mutane wanda ya suka kasance kafin zuwan addinin musulunci lokacin jahiliya, shine shan giya da abin da ya shafi wannan farauta ko kuma abin da ya shafi wasa da karnuka ko wani abu makamancin haka.
To. Na'am.
Duka shine wannan abubuwan da ya kasance.
Dabbobi.
Sai ta hanyar abin da ya shafi ƙari akan haka, gaba da riƙo da abin da ya shafi zubar da jini da abin da ya shafi faɗe-faɗe ko kuma ta hanyar ƙabilanci ko wani abu makamantan ire-iren wannan.
Rikita.
Na sama ya fi ƙarfin na ƙasa, na ƙasa baya tausaya, na ƙasa baya wa na sama biyayya, na sama baya tausayin na ƙasa. Duka ire-iren wannan halayya ɗin ta abin da ya shafi kafin lokacin jahiliya, kafin lokacin zuwan fiyayyen halitta da shari'a ta addinin musulunci.
Na'am.
Wanda kaga idan mutum ya kalli wannan, ya kalli tarihin kafin lokacin jahiliya ko kuma na'am lokacin jahiliya kafin zuwan shari'a ta fiyayyen halitta, ya kalli tasarrufat irin na Mu'awiya, zaka ga irin ayyuka nasa, zai tabbatar da cewar tarbiyyar da ya samu a wannan ƙabila ɗin tasa ta yi daidai da irin yadda ya kasance kafin lokacin zuwan musulunci ko kuma zuwan shari'a ta fiyayyen halitta.
To, ayyuka na eh. Zamani. Zuwan musulunci.
Sai ya kasance ire-iren wannan tarbiyyar ya tashi da ita. Don haka ya kasance ayyukansa da tasarrufat ɗinsa da yadda ya kasance yana mu'amala da Imam Husaini, dukka idan ka ɗauke su ka cire wannan sunan musulunci ɗin ko kuma sunan shari'ar fiyayyen halitta wadda ta kasance suriya ce kawai, ka cire ta, to za ka ga cewar duka sun yi daidai da ayyukan wanda ya kasance kafin jahiliya.
Ka auna.
Wanda a cikin duka tarihi na afwan kafin musulunci, lokacin jahiliya, wanda duka a cikin tarihin wane ne Yazidu, wannan zai kasance ya bayyana wa mai sauraro da mai karatu da mai muraja'a da mai wanda yake ƙoƙarin ya gano cewar wace irin shaksiya ce Ta kasance ta jagoranci addinin Musulunci da musulmi, ko kuma shari'ar Musulunci da musulmi, kuma ta tsaya gaba ga jikan manzon Allah, wato Imam Husaini.
Wato kafin musulunci ke. Na'am. Eh.
Amma shi ma wannan, Malam Abdullahi, kawai mun yi ishara da nuni ne domin ya kasance mai so da ji da domin ya gane wane ne Imam, wane ne Mu'awiya, zai iya yin muraja'a, wanda haka za ta kasance ta bayyana masa, wanda in muka shiga maudu'i din zai kasance ya ɗauki lokaci, kuma zai kasance ya fitar da mu daga ainihin maudu'in mu na cewar menene dalilin da ya kasance ya sa Imam Husaini bai yi wa Yazidu bai'a ba. Malam Abdullahi, a shekara, idan muka dawo kan asalin maudu'inmu yanzu, kaga bayan Mu'awiya za mu ce mun gama tsakanin Mu'awiya da Imamu Husaini, amma yanzu za mu koma tsakanin Mu'awiya da Yazidu, muga cewar shi Yazidu, kamar yadda muka ambata a farko, ya yi mu'amala da Imamu Husaini, sannan kuma ya kasance, shin wannan mu'amala din za ta yi mana nuni da cewar ya dora daga inda mahaifinsa ya tsaya ne, ko kuma ya fi ma mahaifinsa ne, ko kuma ma kwata-kwata bai kula Imamu Husaini din ba, ya ci gaba da ayyukan da ya shafe shi? Yake cewa idan muka dawo ka kan asalin kissa din wadda ta kasance ta haditha din, wadda ita ce kin me yasa ya kasance Imam Husaini bai yi wa Yazidu bai'a ba, yake cewa a shekara ta 60 ya kasance, kamar yadda ta tabbata a cikin ruwayoyi ko kuma tarihi ya tabbatar, cewar an yi wa Yazidu bai'a ɗin gidan Mu'awiya bayan wafatin mahaifinsa a shekara ta 60 bayan hijira kenan. Wanda a wani kauli din suna cewa a nisf na Rajab wannan bai'a din ta kasance, ko kuma wannan wilaya din, ko kuma wannan mulkin ya kasance ya tabbata ga Yazidu bayan ya kasance mahaifinsa ya rasu. Wanda amma akwai wasu akwal din, akwai wasu kauloli daban bayan wannan, amma wanda shine ya kasance kamar zamu iya cewa ya fi shahara, kuma ya kasance malamai sun hakaito shi, wa shi wannan malami din yake cewa an shugabantar da Mu'awiya ga kan al'umman Musulunci da musulmai a wannan shekara din ta 60. Sai ya kasance a Sham kenan.
Yazidu kenan.
Yazidu kenan a wannan a Sham kenan. Sai ya kasance Walid ya kasance ɗan gida ga Utba.
To, Walid bin Utba kenan.
Na'am, ya kasance shi ɗan gida ɗan kuma jika ga Abi Sufyan ko kuma Abu Sufyan. Ya kasance yanzu shi aka ba wa menene, aka ba wa Madina, shi ne gwamnan Madina. Sannan kuma akwai Nu'man bin Bashir Al-Ansari, wanda shi ne kuma yanzu gwamna a Kufa.
Na'am malam. To, ga wata malam.
Sannan sai ya kasance
Wato an ci gaba da naɗa gwamnoni da wakilai.
Sai ya kasance akwai Basra, wanda ya kasance shugabanta a lokaci din
Basra.
Ubaidullah. Shi ne ya kasance dan Ziyad.
Bin Ziyad.
Shi ne ya kasance wanda bin Ziyad din wanda ya mutu lokacin Mu'awiya, wanda ya khalafa wa Mu'awiya akan cewar a samu bai'a a wannan lokaci din. To shi ne ya kasance a Makka.
Ɗansa kenan.
Ɗansa.
To, inna
Afwan, ba a Makka ba, a Basra. A Makka kuma sai ya kasance Amru.
Basra, eh.
Shi kuma wannan Amru ɗin ɗan wane ne? Sai ya kasance Amru ɗan Sa'id, wannan bin As ɗin, wanda ya kasance Mu'awiya ya sauke Marwan ɗan Hakam, ya ɗora Sa'id ɗan As lokacin da ya fuskanci cewar wannan Marwan ɗin ba zai ba shi abin da yake so a Madina ba gurin hayya a mutane domin su ba wa Yazidu bai'a. Bayan duka waɗannan canje-canjen sun samu, abin da yake da gayar mahimmanci guda biyu ne duka a wannan, cewar Yazidu shine a Sham kuma da unwanin cewar duka shine yake jagorancin al'umman Musulunci da musulmai. A Madina waye tura? In ban manta ba, a lokacin Mu'awiya shine wannan Sa'id ɗin ɗan As. To amma yanzu sai ya kasance Yazidu ya ɗora wane ne? Ya ɗora Walid ɗan Utba.
Na'am, Madina kenan.
A Madina, wanda ya kasance ɗa ne ko kuma jika ne ga Abu Sufyan.
Lokacin da duka aka gama wa'annan, menene ham da gam ɗin, menene ya fi mahimmantarwa shi Yazid a wannan lokaci ɗin? Ya ce abin da ya fi mahimmantarwa shine wa'annan afrad ɗin, ɗaiɗaikun mutane ɗin nan wanda suka kasance sun ƙi a lokacin Mu'awiya su karɓa ko kuma su ba da jawabin yi wa Yazidu bai'a. Lokacin da ya kasance Mu'awiya ya kira mutane zuwa ga bai'a ga shi Yazidu, wanda ya kasance a wannan lokacin shine waliyul ahad, shine wanda zai kasance ya ci gaba da jagorantar musulunci da musulmi bayan babansa Mu'awiya. To su wa'annan mutanen, Yazidu bayan ya hau ya ci gaba da ya fi mahimmantarwa cewa dole sai sun ba da bai'a, kuma wannan bai'a ta kasance a rasmance, a hukumance, kowa a gaba ga kowa, kowa ya shaida cewar yanzu sun masa bai'a. Kaga kenan zuwa nan guri din zamu fahimci cewar ya ɗauki mataki fiye da na mahaifinsa, domin cewar mahaifinsa lokacin da ya bar wannan duniya din, ya bari duk da ba su ba shi bai'ar ɗansa ba a matsayin cewar sun ba shi ita rasmi ba, sun ba shi ita a hukumance, amma tun da ya samu abin da yake so ta hanyar yaudara, ta yadda ya kasance, na'am, mutane yanzu sun fahimci cewar, wasu sun fahimci cewar kamar yanzu sun yadda sun ba da bai'a kamar yadda ya ambata, sai ya basu a wannan mustawa din. Duk da yana muwajahar su, yana tsayawa gaba ga su, ko da ba ta kasance a zahiri ba.
Na'am. Bata sunansu.
Na'am, shi ne matakan da ya ɗauka, kaga ai ba na zahiri ba. Amma sai ya kasance ɗansa da ya zo sai ya ƙara fito da ƙadiyya ɗin ta yadda ya kasance ya tsaya gaba da su a zahiri, ta yadda ya ce dole sai sun ba da bai'a a hukumance kuma a zahiri, ta yadda zai kasance kowa ya ji ya shaida haka ɗin. Wanda matakai ya ɗauka shine za mu gani nan gaba. Matakin da ya fara ɗauka, ai kaga Walid shi aka ɗora a Madina, wanda ya kasance Madina kuma a nan Imamu Husaini yake, kuma a nan wa'annan afrad ɗin suke, wanda ya kasance yake so dole sai sun ba da wannan bai'a ɗin. Yana hawa sai tura wa Walid wasiƙa. Me yake cewa a cikin wasiƙa ɗin? Yake cewa daga Yazidu, shugaba na muminai, zuwa Walid.
Bayan an naɗa gwamnoni kenan.
Dan zuwa Walid. Yake cewa bayan haka, haƙiƙa Mu'awiya kana ya kasance bawa daga cikin bayin Allah. Sannan kuma Allah ya karrama shi. Su duka ma'aunansu, in ban manta ba Malam Abdullahi, ko dai kafin mu je ga wannan nukta din, Allah ya karrama shi ta hanyar menene? Ta hanyar yadda ya kasance ya khalifantar da shi.
Allahu akbar. Takrim.
Sannan kuma ya kasance ya keɓance shi. Wannan khalifancin da ya bashi, suna ɗauka cewar menene, wata menene keɓancewa ce, wata menene khususiyya ce, wata kamar kusanci ce zuwa ga Allah. Na'am.
Na'am, ahsant.
Sannan kuma ya makana shi, ya kasance ya ba shi iko da ƙudura duka akan wannan. Suna ganin wannan iko da ƙudura ɗin, ko kuma wannan mansubin da yake kai, wannan muƙam ɗin da yake da kai, misdaƙi ne na kusanci ga Allah da iko da Allah ya kasance ya ba shi. Yake sai yake cewa ya rayu wani miƙdari na rayuwa na shekaru, sannan kuma sai ya kasance ya mutu lokacin da ya kasance ajalinsa ya yi. Allah ya masa rahama. Yake cewa ya rayu rayuwa da ya kasance mahmuda, sannan ta kasance sai ya kasance ya mutu barran taƙiyyan, da ma'anar cewa ya mutu yana mai biyayya, yana mai tsoron Allah taƙiyyan, sannan barran babu wani mai biyayya ko kuma babu wani abu wanda ya kasance misali ya hau kansa, babu nauyin wani a kansa, ya kasance ya mutu.
Yadda suka ce.
Na'am, yadda ya kasance ɗansa Mu'awiya, afwan, Yadda ya kasance Yazidu ya rubuta wasiƙa zuwa ga menene?
da aka rubuta.
Walid.
Na Walid bin Utba.
A nan guri ɗin, Malam Abdullahi, abin da yake da gayar muhimmanci, kaga yadda ya kasance dai ɗansa Mu'awiya, ɗansa Yazidu ya wassafa Babansa, wanda dukkanin nukat ɗin da ya ambata za mu ga cewar wata khususiyya ce khas.
baban shi.
Wadda take bayyanarwa a zahiri, wadda ya kasance Mu'awiya yake da ita, wanda ya kasance Allah ya bashi sakamakon wannan wani matsayi da yake da shi a gurin Allah.
Zaɓi da
Wanda a nan guri ɗin wa'insu masu fahimta da karatu ko masu muraja'a za su iya fahimtar cewar samun kai akan wani matsayi na jagorancin musulunci da musulmai zai kasance wannan mi'yari ne na kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To. Na'am.
Wanda a zahirin ibarorin Mu'awiya Yazidu haka suke bayyanawa na cewar babansa yana da kusanci ga Allah ta yadda ya kasance Allah ya yi masa wa'annan abubuwa ɗin sakamakon menene kusanci da yake da shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata alama ce kenan na cewa lalle Allah yana son shi, yana ya gashi ya bashi kaza.
Wata alama ce yawwa, tunda ai Mu'awiya ma a cikin ibarorinsa, a cikin maganganunsa ya faɗa wa Imamu Husaini lokacin da Imamu yake gaya wa cewar shi baban Imamu Husaini bai fi Mu'awiya ba, ta yadda ya kasance babansa ya kai shi ya yi hukunci da tsakaninsa da shi a gaba ga Allah, amma sai ya kasance Allah ya hukunta wa Mu'awiya ya kasance bai bawa mahaifinsa ba. Wanda wannan yana da gayar mahimmanci mu gane cewar samun wani mansibi wanda ya kasance da kowane irin unwani ne, da unwanin addinin musulunci ne, da unwanin shari'ar musulunci ne, da unwanin khalifanci ne ga fiyayyen halitta, wannan ba misdaƙi ne na cewar ko kuma ba yana matsala cewar wanda ya samu wannan kuma yake tafiya a kai ko da yana yin daidai ne ba, daidai da shari'a da daidai da koyarwa na shari'a, ya kasance wannan ya kasance wani shi zaɓaɓɓen Allah ne, ko kuma Allah ne yake son sa, ko kuma saboda ya dace ne Allah ya bashi wannan.
Ƙwarai. Allahu akbar. Na'am malam. Na'am, wani maƙami. Na'am ga ta. Eh. Wani ma'auni eh.
Wannan ba dalili ba ne.
Na'am malam. To.
Yaushe yake kasancewa dalili? Idan ya kasance ya samu wannan matsayi ɗin, idan saboda waɗanda suke samun matsayi a wannan guri ɗin guda biyu ne, ko dai ya kasance mutum ya samu wannan matsayi ɗin sakamakon Allah ne ya ayyana shi, kamar sauran, kamar na'am, kamar ma'a'imma, kamar anbiya da sauran mursalai da makamantan ire-iren wannan.
To. Ɗaya kenan. Wato ma'asumi kenan. To ga ta.
Kaga Allah ne ya ayyana su a wannan guri din, sai ya kasance mutum ya samu.
Na'am.
Da wannan unwani din daman babu bahfi a kansa, daman Allah ne ya daura shi, zai kasance ya samu.
Eh, eh sosai.
Ko dai ya kasance a wannan ɓangare din, wanda da Mu'awiya da ɗansa Yazidu ba sa cikin wannan ɓangare din, ko su kasance annabawa ko mursalai ko a'imma ba sa cikin su, balantana ya kasance bahasi ya zo. Kaga wannan zai kasance ba a mahallin su suke ba.
Wato afwan gafarta malam. Kamar nan misali da kuka kawo misali annaba, kamar misali Annabi Dawud alaihi salam, Allah mun ga ya kira sunan shi ya ce ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ard. Yani kai tsaye na'am an kira sunan shi kuma gashi an ce an ba shi ka ba shi.
Na'am, ire-iren wannan kai yawwa ga mansibin da aka ɗora shi, irin su Annabi Ibrahim da makamantan irin wanda aka kira su da cewar menene su a imma ne, anbiya ne, a imma ne, sun kai wani matsayi, to ga su ya hasantum.
Na'am. Na'am gafarta. Eh. Ƙwarai. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. To kai tsaye eh na'am malam.
Kaga ire-iren wannan, irin a'imma da sauransu, kamar Imam Ali yanda ya kasance a ta'abirori duk da ba a ambaci sunansa a cikin Alkur'ani da wannan ba, akwai amma mafhumi da ma'ana da fassara da tafsiri da fiyayyen halitta da kansa yayi, yake yin nuni da cewar shine jagorori.
Eh ƙwarai sosai. Na'am malam.
A ina fiyayyen halitta ya wannan tafsiri din? Shine misdaki guda ɗaya daga cikin masadik masu yawa, shine a waƙatu Gadir, wanda yake yin nuni da cewar wanda zai jagorance ku shine wannan, da kuma wanda za su zo bayansa.
To ga wata malam. Ah. Ƙwarai. To na'am ƙwarai. Sosai.
Kaga kenan menene su an nasaba, an tabbatar da su cewar za su jagoranci al'umma.
An nasaba. Na'am.
Kaga ɗaya daga cikin hanyar da mutum yake samu ya samu kansa a wannan matsayi ɗin ko wannan maurid ɗin na jagorantar al'umma, wanda kaga a nan guri ɗin a maudu'in mu Mu'awiya da ɗansa ba sa cikin wannan ɓangare ɗin.
Al'umma. Na'am. Ƙwarai aka ga wata malam.
Yawwa. Na biyu, ko kuma ya kasance a'a shi ba ambace shi cewar zai samu kansa a wannan guri ɗin ba, amma wani zuruf ko bayan wa'annan mutane ɗin ba sa nan, sai ya kasance ya cika wa'ansu ma'aunai na shari'a wanda ya kasance ta zo da su, wanda idan mutum ya cika zai iya jagoranta al'ummar musulmai, ya kasance ƙa'id, na'am, ya kasance jagora da wa'insu mansubobi ma da suke cikin shari'a, ko ya kasance alƙali, ko ya kasance shugaba, ko ya kasance waliyi, ko ya kasance ƙa'id, ko ya kasance wa'insu mansabobi, wa'insu matsayai da shari'a take ba wa mutane ko kuma take iya tabbatar da mutum idan ya kasance ya cika wa'annan sharaɗoɗi ɗin.
Na'am. To. Na'am. Da waɗannan sharaɗin eh.
To kaga a nan guri ɗin dukansu za su iya, da Mu'awiya da ɗansa Yazidu za su iya kasancewa akan wannan matsayi ɗin, amma idan suka yi daidai da mi'iyarin da shari'a ta zo da shi ko kuma ma'aunan da shari'a ta zo da shi, wanda sai mutum ya cika ne sai ya kasance yanzu ya cika, ya dace, yana da salahiyya ya jagoranci al'ummar musulunci da musulmai.
Shari'a. Na'am ga wata malam.
Wanda kaga idan wannan wa'annan ma'aunan ya kamata Ɗora Mu'awiya da ɗansa a kai a ga cewar sun cancanci, sun cika wa'annan sharaɗai ɗin domin ya kasance sun cika, suna da salahiyar su jagoranci al'ummar musulunci da musulmai ko kuma ba su cika ba.
Sharuɗan koko.
Ba wai a ce kawai mutum ya samu kansa a kai ba ne sai a ce yanzu shi na Allah ne, na kusa da
Ahsan. Yanzu shi zai ne za a nemo masadar ɗin tabbatar da shi kenan.
na'am, na Allah ne, ya na kusa da Allah ne, Allah yana son sa ko wani abu makamancin haka, wanda kamar yadda ta'abirorin Mu'awiya da ɗansa Yazid a daidai wannan mahalli ɗin suke bayyanawa, kawai da mujarradin ka samu kanka akan wai mansibi na shari'a, afwan, na'am, mansibi na shari'a wanda take yin nuni da cewar zaka jagoranci al'umman musulmi da musulmi, al'umman musulunci da musulmi, sai a ce to shikenan kai yanzu
Na Ahsantum. Na khalifanci ko jagoranci. Sai ta janyo karamomi da ayoyi da hadisai kamar yadda muke gani wannan zamanin malam.
ana baka. Na'am, a wannan zamani din ma haka ake.
Malam, to malam muna godiya, bari mu dawo sai mu ƙara jin sauran abubuwa ɗin insha Allah.
To khairan insha Allah.
To masu kallo, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Za mu tafi, idan da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa insha Allah. To akar makalla, ina ganin kafin mu sake samun masu kira, to za mu dawo zuwa gare ku domin jin irin fadaloli da karamomi da ake ƙoƙari idan mutum ya hau mulki ko yana sama wani matsayi, za ga ana ta yi mai fenti da su kenan za mu ce, domin nuna cewa kamar shi wannan matsayi da yake a kai ba komai ba yake nuni cewa illa fifikon shi ko kuma zaɓi da Allah ya mishi har ya ɗora shi saman wannan matsayi ɗin ko wannan muƙami ko na khalifanci misali.
Malam Abdullahi, a kullum abin da yake da gayar muhimmanci ko komawa ga shari'a ta hanyar da ya kasance fiyayyen halitta ya tafiya ban mu a kanta, wanda ya kasance ya yi mana umarni ya kasance mun yi riƙo da ita, riƙon da idan muka yi da shakalin da ya umarce mu wannan, da shakalin riƙon da ya umarce mu da shi, kamar yadda tafasir ɗin wannan shakali ɗin suka bayyana a cikin karatu, to zai kasance ba za a ɓata ba.
Allah gata malam. Na'am. To.
Idan domin sai ya kasance an kai ga natija wadda ta kasance mai kyau. Idan muka koma a ɓangaren wanda ya kasance ya cancanta ya jagoranci al'ummar musulunci da musulmai, wanda ita wannan shari'ar ta koyar da mu kamar yadda fiyayyen halitta ya zo mana da ita, yi mana umarnin kuma mu yi riƙo da ita ta hanyar ta yaya za mu yi riƙo da ita ta hanyar waɗanda ya kasance ya ban mana. Za mu ga cewar ita wannan shari'a ɗin ta zo da waɗansu ma'aunai da wasu koyarwa da wasu sharaɗai da waɗansu ƙaidoji waɗanda ya kasance duk wanda yake son ya kasance ya jagoranci al'umma da al'umman musulunci da musulmai, tunda yana ɓangaren waɗanda ya kasance ba Allah ne ya ayyana su ta hanyar nassi ba, kamar yadda ya kasance a daidai wanda maudu'in da muke magana a kansa shine abin da ya shafi Mu'awiya da Yazidu, ba suna ɓangaren waɗanda ya kasance Allah ne ya ayyana su ta hanyar ambatansu ko kuma waɗansu muwasafat waɗanda in sun cika za su, in mun gan su tare da su, afwan, in mun ga waɗannan muwasafat ɗin tare da su za mu ce suna cikin su ba ne. To tunda ba suna cikin su ba ne, to wanda ya kasance yana so ya ja ɓangare na biyu kenan, yana so ya jagoranci al'ummar musulunci da musulmai, to sai ya cika waɗannan sharuɗa ɗin da waɗannan ƙaidoji ɗin wanda ya kasance shari'a ta zo da su, amma ba za mu san haƙiƙanin su ba ko kuma mu san su ba, asalin su da asasin su ba, sai mun yi riƙo ko kuma mun koma mun karɓa daga gurin waɗanda ya kasance fiyayyen halitta ya ban mana ya ce mu yi riƙo da su domin ya kasance mu koya daga gare su, wanda idan muka koya daga gare su ba zai kasance mun ɓata ba.
Ahsantum.
Waɗannan abubuwa ɗin kuma, amma idan har ya kasance ba za a yi riko da su ba ko kuma ba za a koma ga shari'a ta hanyar da fiyayyen halitta ya yi umarni ba, to zai kasance misali an koma ga irin abin da ya shafi su ɓangaren su Yazidu da Mu'awiya, wanda ita na'am
Wato akramakallah afwan. A nan kenan a taƙaice idan ba mai riƙo da waɗannan abin da shari'a ta ce mana sharuɗa misali mu auna kan mutum, in sun cika to na'am za mu ce eh haka ne.
na'am na'am na'am
Idan kuma ba su cika ba, zai zama cewa kamar misali muna shaci faɗi ne.
zai kasance dai ba za a yi abu a mahallinsa ba.
Kawai zai zama cewa ni ɓangare na sai in ɗauko aya wadda ta yabe Bayan Allah sai in ce ai shi ma ne.
Tunda ya hau samu kan wasu akan wannan matsayi din ba.
Eh, tunda ya samu. Ko wani hadisi misali sai in ɗoro in ce ai shi ne.
Shine abin da shari'a ta ce sosai ma kuwa.
Eh, zai zama son rai ya shigo cikin abu.
Abin da shari'a ta ce a wannan ɓangare din, ɓangaren wanda zai jagoranci musulunci da musulmai ga wanda, amma idan aka kasance an karɓi shari'a din daga gurin waɗanda ya kasance sun fiyayyen halitta ya ban mana, abin da ake dubawa shine shi ita wannan shaksiya din ta yi daidai da wannan maurid din da wannan matsayin da ake so a ɗora shi a kanta domin jagorancin al'ummar musulunci da musulmai, ko kuma bata yi daidai ba, ta cika dukkanin sharaɗai ko bata cika dukkanin sharaɗai ba.
Na'am. Na'am. To. Eh, eh, na'am. A auna shi, eh. To dai. Na'am, ga wata
Sannan kuma aikin da yake in ta cika, abu na biyu, mataki na biyu shine aikinsa bayan ya hau kenan yana yin daidai da koyarwar ita wannan shari'a din kamar yadda ya tabbata a cikin masdarori na shari'a, wato kitabu da sunna kenan, da dukkanin sauran masadir wanda ya kasance shari'a ta tabbatar da su, su ne sauran ƙawa'idoji da makamantan ire-iren wannan, ko kuma ba haka ba.
Mhm. Eh. Na mhm. Eh, na'am. Mhm. Mhm, mhm.
Wanda za mu ga cewar kaga kenan a irin wannan wa'annan abubuwa guda biyu din, ita ce shaksiya da kuma bayan ɗorawa aikin ita wannan shaksiya din akan wannan mansibi din ko kuma wannan maurid din.
Mhm. Aikin shi a auna shi, eh. To.
Kaga kenan ya saba da abin da Mu'awiya da Yazidu suke ambata na cewar ba su ba shaksiyar suke nunawa ba da kuma ma'aunai din ba, a'a matsayin suke dubawa sai su ɗora shi akan shine yanzu mi'iyari da zarar mutum ya samu ta mana ta kowace hanya ce sai a ce shi yanzu ya dace mutumin Allah ne, ba za a khalafa masa ba, bal ma dole ne, na'am na'am, dole ne ya kasance a yi masa biyayya.
Mm. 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 Matsayin suke ƙaddasa. Ah, na'am. Bil'akas suke yi. To. Da mawaƙa da sauransu ai ta yabon shi misali, eh. Mhm. Mhm.
Wanda kuma saɓanin abin da ya kasance shari'a ta hanyar fiyayyen halitta da tabbata wanda ya kasance ya mana umarni mu yi riko da ita ta hanyar wa'inda ya ban mana, idan muka yi riko da su muka koya daga gare su za mu kasance ba za mu bata ba. Su ba mansibin ne ma'auni ba, a'a suna da waɗansu ma'aunai wanda za a ɗora shaksiya ɗin, wanda in ta tsallake marhala ta farko sai kuma ta je ga marhala biyu a ga menene ayyukanta, ta yi daidai da shari'a ko ba ta daidai da shari'a ba.
Kahin su, eh. Allah. Eh.
Amma sai kasance a ibarorin Mu'awiya da ɗansa Yazidu ba su ne ma'aunai ba kamar yadda shari'a ta zo da shi ba.
Mhm. Ƙwarai.
A'a ma'aunai ka samu wannan matsayi ɗin, da zarar ka samu to shikenan tamam.
Mm. Mm. Shi kenan. To.
Shaksiyar ka ta dace da wannan mansabi ɗin ko ba ta dace ba, wannan ba shine bayani ba.
Wato ya biyo ta hanya da ya kamata ya kai gare shi koko.
Sannan kuma yawwa, sannan ayyukanka sun yi daidai da ma'aunai na wannan shari'a ɗin domin ya kasance ana komawa ga shari'a ɗin ta hanyar riko da masdarinta domin ya kasance an tafi da al'umma bisa koyarwa ta shari'a ko ba su dace ba, dukansu ba shine ma'auni ba.
Na'am.
Kuma kullum abin da malamai suke yin nuni da shi cewar riko da irin waɗannan shugabanni din ko kuma waɗannan shaksiyoyi din a dukkan abin da suka tafi da shi yana da tasiri, wanda zamu ga har a wannan zamani din namu yana da tasiri.
Mm. Allah gata malam. Mhm. Na'am. Mhm.
Sai kaga cewar ba ma'auni shine cewar shaksiyar ta dace da mansibin da yake so ya hau kai ko bata dace ba, sannan ayyukansa sun dace da koyarwar wannan mansibi din, wato ita ce shari'a, ko ba su dace ba.
Mhm.
Da zarar cewar ya hau kai shikenan kawai.
Mhm. Na'am, an gama.
Sai ka yawwa, sai kaga ana ta cewar dole a yi masa biyayya, ka a khalafa masa duk abin da ya yi yana nan a mahallinsa, in ma za a yi masa nasiha ka a yi masa, in ma za a yi masa magana sai dai a yi masa da usulubi layyin.
Mhm. Eh. Na'am malam.
Na'am, usulubi layyin yana da mahallinsa, amma akwai marhalar da za ta kasance ba da layyin za a yi masa magana ba.
Na'am. Na'am gata malam.
Sannan kuma in za a yi masa ma ba za a yi masa a zahiri ba, dole a yi masa a cikin sirri, ba za a hau kan mambari a mai ba, duk wani abu makamancin haka.
To.
Sannan idan ya kasance yana yin wani abu ba daidai ba, ba za a kai shi ƙara ba, ba za a fito da laifin kakansa ba, sai dai a rinƙa yi masa addu'a ko wani abu makamancin haka.
Laifukan ba ya gyara.
Malam Abdullahi, duka wannan tasirin
Allah gata malam. To.
sarakunan da suka gabaci ne, wanda daga cikin waɗannan sarakuna ɗin ɗaya daga cikinsu ko kuma waɗanda suke misdaƙi na cikinsu shine akwai Mu'awiya, akwai Yazidu a ciki.
To. Inna lillahi.
Duka tasirinsu ne.
Wato duk waɗannan abubuwan da ake ta yi na yanzu misali ko da gaskiya ce ga ta tabbata in ka faɗi kai ne mai laifi.
Na'am, kai ne mai laifi.
Kai da ka faɗi dan a gyara a tafi tare.
Malam Abdullahi, ya za a kai matsayin da zaka ga cewar mutum shaksiyarsa bata dace da wannan mansubin ba, aikinsa bai dace da wannan mansubin ba, wanda shine yari na auna wanda zai dace domin jan al'ummar musulmai da musulunci akai, ba wai kawai ya hau kan mulki din ba, amma sai a ce wai yanzu mataki da za a ringa ɗauka shine a yi masa addu'a.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai. Mm. Mhm.
Matakin addu'a a mahallinsa yake.
Mm. Wannan.
Addu'a tana da tasiri, addu'a tana da ta kai matsayin da ya kasance tana canza ƙaddara, tana canza ƙaddara, tana da wa'yansu abubuwa da wa'yansu afwan, wa'yansu kamar matsayi da addu'a take da shi Wanda zai kasance ta canza kaddara.
Amman da sharaɗi. To eh, da sharaɗi. Mhm. Sharuɗɗa.
Amma kan mu manta cewar ita addu'a tana da wasu lawazim, tana da wasu shurut, tana da waɗansu quyud, tana da waɗansu abubuwa wanda tasirin ta baya bayyana duka sai sun cika wa'annan abu, sai ta cika wa'annan abubuwa din.
Sannan ta karbu.
Yawa, sannan ta karɓi har a ga menene tasirin ta. Ba kawai ya kasance mutum ya kama hannunsa ya yi shiru ya yi wa'ansu abubuwa ya ce yanzu a yi addu'a ba ko wani a makamancin haka. Na'am, ko da ya kasance a zahiri ba a ga tasirin wa'annan lawazim din da makamantan irin wannan ba, ayyukan addu'ar ake gani, amma dole ya kasance a batsini akwai wa'ansu matakai da ake ɗauka domin ya kasance wannan matakan su suke haɗuwa da wannan addu'a din, sai ya kasance an ga tasirin menene ita addu'ar a zahiri. Yanzu idan muka ɗauki a zahiri a rayuwar mu ta yau da kullum, mutum Malam Abdullahi ba zai zauna a ɗaki ka ɗalibi ne na ilimi da sauransu, yana so ya samu ilimi, yana so ya samu taufiki a neman ilimi ko a kasuwanci ko a wani abu da ya sa a gaba ba, kawai ya zauna ya ta addu'a, ya ta addu'a. Addu'a tana da tasiri, amma lokacin ba maki akwai wani aiki, akwai wani takdim da ake so ya gabatar.
Wato akwai wani aiki da ake so
Dole mutum zai tashi ya je makaranta ya gabatar da jarabawa, ya gabatar da karatu, ya ji karatu da makamantar irin wannan, sai ga yana ganin tasirin addu'arsa a cikin menene ta hanyar samun taufiki a cikin wannan al'amari din. Yana ganin inaya khasa ta Ubangiji a cikin wannan al'amari din, yana ganin taimakon Ubangiji khas ta yadda zai kasance al'amura suna zuwa mai da sauƙi, yana fahimta al'amura din, baya samun matsaltsaloli min huna wa hunak, yana ganin menene taufiki na wannan shine tasirin addu'a din. Amma lokacin da ya kasance ya tashi da wani lazimin addu'a din, wani abu wanda ya kasance sharadi na addu'a din, lokacin da ya kasance misali ya tashi ya je makaranta da makamantan ire-iren wannan,
in shago ne ya tafi, in kasuwa ce ya tafi,
yawwa ya buɗe ya ga cewar sai ya ga yawwa al'umma suna zuwa suna sayan kayan da makamantan
al'umma ya tafi, ba wai a saka shugaban ma'aikata ka yi zaman ka gida
kuma ya ce yana ganin ya kasance yana so ya ga
addu'a, ya ci gaba da zama ka wannan matsayi.
Na'am, haka ya kamata. Kaga idan ya kasance haka ne, dan haka idan har ya kasance addu'a tana da lazim, tana da wasu lawazim, tana da wasu shurut, tana da wasu quyur, to dole ya kasance lokacin da ake so a ga canjin shugaba ga al'umma ta yadda zai kasance an samu sauƙi da sauƙaƙawa, yana da kyau a yi addu'a. Ita ce ma ya kamata a fara gabatarwa. Amma kuma akwai wani abu da ya kamata ya kasance an tashi da shi, amma fa waɗanda suka yi daidai da shari'a, daidai da maurid, daidai da al'umma, daidai da waɗansu abubuwa wanda za su gabatar, za su samar da tasirin abin da ake so a kai gare shi idan ya kasance an hada da wannan addu'a din.
Afuwan gata malam, kun yi wata magana cewa sai a ce a yi ta ma shugaba addu'a. Nan kenan malam za mu ce kamar wanda ya cika sharuɗa kenan, ba kuna cewa ba ne kenan ka a yi addu'a ga shugabanni ko?
Na'am, yana da buƙata a yi addu'a ga shugabanni, amma tare da dukkanin menene lawazim ɗinta. Wanda Malam Abdullahi ma al'asaf zaka ga cewar har a cikin al'umman musulmai, sannan kuma waɗanda suke iddi'ayin cewar suna bin masabi na Ahlul Baiti, zaka ga cewar wannan ma'aunai ɗin da ake ɗora shugaba a kai ba sa amfani da ɓangaren da ya kasance shari'a ta zo da shi, ta yi koyi da shi, ta yi umarni da cewar a karɓa daga gurin wa'annan bayan Allah ɗin domin ya kasance ba za a ɓata ba. Ba a bin wa'annan ma'aunai ɗin. Sai ya kasance kawai ana bin ma'aunan cewar yanzu ka samu kanka ne a kai, to shikenan.
Wato na astaghfirullah, na Mu'awiya da ɗansa Yazid.
Yawa, irin ma'aunan na sarakuna kawai, ko kuma a ɗauko wanda ya kasance bai cancanta ba sakamakon cewar kawai ya gada ne, ko kuma an ga shi ake so ko wani abu makamancin haka.
na sarakuna da
Ba ana auna cewar ita wannan shaksiya din ta yi daidai da wannan mansubi din bisa ma'aunai na shari'a ba, sannan kuma ayyukansa marhala ta biyu kenan, yana yin daidai da abin da ya kasance ake so ya tafiyar da al'umma a kai, ya jagoranci al'umman musulunci da musulmai a kai, yadda ya kasance shari'a ta zo da shi, ta koyar, ta yi umarni a cigaba da tafiya a kai, ko kuma baya yi ba. Shi ne ma'auni din, ba ma'auni din cewar yanzu kawai ya samu kansa ta kowace irin hanya ba. Zai iya samun kansa ta cewar misali kawai yana da ƙarfi, yana da ƙarfin basira, ya gada ne, a'a kawai ya ga an taso ana yi ne ko wani abu makamancin haka, duk zai iya samun kansa a wannan ɓangare din. Amma zai kasance misali kaga wa'annan duka ba ma'aunan da shari'a ta zo da su ba ne, na cewar cancantarsa da kuma menene ayyukansa sun yi daidai da wannan ma'ayir din ba ne.
kasance
Sai ka cewar har wa'anda suke iddi'a'in cewar suna jingina kawukansu da ayyukansu ga mazhabi na Ahlul Baiti suna tasirantuwa da irin wannan tasiri din na abin da ya shafi Mu'awiya da ɗansa wurin ɗaura Wanda ya kasance kawai ya samu kansa a wannan mansibi din, sai a ce yanzu shi shugaba ne, kuma dole a mai biyayya, kuma ayyukansa na wanda ya suka kasance ba daidai ba, ba za a mai gyara ba. In za a mai gyaran ma, ga wani usulubi da za a yi masa gyara ta yadda zai kasance ya karɓi gyaran, bai karɓa ba, ba su da matsala. In bai karɓa ba, dole ya kasance a haƙura da shi a haka, kuma a yi masa addu'a. Babu wani mataki da za a ɗauka wanda ya kasance shari'a ta zo da shi domin ya kasance an kawo gyara a shaksiyarsa domin ya gyara wannan aiki din, ko kuma ya kasance a cikin ayyukansa domin ya gyara waɗannan ayyuka din, domin ya kasance ayyuka din suna komawa ga al'umma din daidai da koyarwar shari'a kamar yadda ta zo da shi, kuma ta yi umarni ta koyar, ta yi umarni kuma ta ce a ci gaba da tafiya a kai.
Nan gaba. Tafiya ɗin, eh. Ya son ta ma.
Wannan shine tasirin da zai kasance al'ummar musulunci ta samu kanta a cikin wannan sakamakon irin riko da karkata da komawa ga waɗanda ya kasance shari'a ba ta yi umarni da a koma gare su ba, ko kuma a'a, shari'a ta yi umarni a koma gare su, amma ba a komawa ta haƙiƙa zuwa gare su wurin karɓa tare da aiki da abin da ya kasance sun yi umarni da shi.
La hawla quwwata. Afuwan gata malam, a nan malamai aka ce a koma gare su, misali in mun kwatanta a kusa.
Na'am.
To shi kuma su kuma malamai wani lokaci kuma sai su mai da mutane can ya zuwa ƙarƙashin su mahukunta ɗin. Ya abin yake ne gata malam?
Shi Malam Abdullahi, a irin wannan komawar wanda ta kasance ba a komawa ga abin da fiyayyen halitta ya yi mana umarni, in ma hanya biyu, ko ya kasance shi wannan malami ɗin da ake kiransa malami bai san wannan ba, bai san ga inda ya kasance ya mayar da al'umma ba, bai sani ba, ba maki ya karanto ne, ya karɓo ne, ya koya ne, ya karɓi wannan dukkanin ma'alumat ɗin nasa daga ɓangaren da ya kasance fiyayyen halitta ba shi ya ce a koma gare shi ba, ba shi ya ce a yi tamassuki.
To, to, to ɗaya kenan. Eh, an kyautata mai zato. To bai sani ba, bai san ba ce an ce wasiya inni tarikum fikum thaqalain, bai san an ce haka nan.
Na'am, ku yi tamassukin da ya kasance idan kun yi riko da su ba za ku bata ba bayana.
Ɗaya kenan.
Ko kuma ya kasance a'a, ya sani, amma sai ya kasance ya ƙi karkata ga inda fiyayyen halitta ya ce, sai ya karkata ga wa'yansu wa'inda ya kasance sun zo bayan fiyayyen halitta, wa'inda ya kasance ba su ne fiyayyen halitta ya ce a yi riko da su ba, sai ya riko da su.
Ya san. To.
Don haka ba zai kai ga natijar da inda ya yi riko da ɓangaren da fiyayyen halitta ya yi riko da su zai kasance ya kai ga natija wadda ita ce za ta kasance mai kyau, za a samar da samara wadda za ta kasance ijabiya ba, wadda za ta kai ga mutum menene sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa ba. Ko kuma Malam Abdullahi, ya kasance mutum yana iddi'a'in cewar a ɓangaren ya yi riko da ɓangaren da fiyayyen halitta ya ce a yi riko da su, wanda in aka yi riko da shakalin da tafsirin da fiyayyen halitta ya bayar ba za a bata ba, amma sai ya kasance a wannan ɓangaren na shugabanci da wayanda za a yi shi da yanda za a yi mu'amala da wannan shugabanci din ta hanyar waye cancanta, sannan kuma bisa ma'ayir na shari'a, sannan kuma ya aikinsa zai kasance bisa ma'ayir na shari'a, sai ya kasance a wannan ɓangare din baya yin riko da wannan ɓangare din.
Eh. To. Ya za a tafiyar da shi? Na'am.
Ta yaya?
To.
Ta yadda za mu ga cewa ayyukansa a wannan ɓangare din baya daidai da wannan ma'aunai din da shari'a ta zo da su ba. Saboda ma'aunai, akwai ma'aunai wanda ya kasance shari'a ta zo da su tun daga abin da ya shafi, Malam Abdullahi, jagoranci na al'ummar musulunci gabaki ɗaya, kamar ƙa'id kenan wanda zai jagoranci gabaki ɗaya.
To. Allah gata. Eh. Na.
Akwai shurut da ƙuyud da shari'a ta zo da su, ba da ka ba ne.
Na. Ba wai da ka ba ne kenan dai.
Sannan kuma akwai da wannan matsayi din na gabaki ɗaya kenan.
To. Kam eh.
Sannan akwai matsayoyi daban-daban, sawa'un ɓangaren malanta ne, sawa'un ɓangaren abin da ya shafi alƙalanci ne, sawa'un ɓangaren abin da ya shafi waliyantaka ne akan waɗansu ɓangarori na al'umma, bal ma har da afrad, kamar abin da ya shafi ɗa ko kuma mata ko abin da ya shafi ya a waɗansu ɓangarori ɗin na kamar aurar da ita ko wani abu makamancin haka, ko waɗansu al'amura da ya shafi waɗansu muminai, ko abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi waɗansu kamar gajiyayyu ko marasa ƙarfi, ko kuma abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi abin nan marayu, ko kuma abin da ya shafi abin da an bayyana, ko abin da ya shafi masu ƙarancin hankali, ko kuma abin da na abu sufaha, ko kuma abin da ya shafi ɓangaren wanda cikakkun marasa hankali ne.
Eh. Eh, eh. To eh ƙwarai. Sosai duk an bayyana. Allah subha. Na. Allahu
Duka shari'a ta bayyana wa zai jagorance su, sannan kuma ya za a yi, wane sharaɗai ne zai cika domin ya kasance ya jagorance su, sannan kuma wa'yansu sharaɗai ne za a auna ayyukansa a kai domin a ga cewar shin yana ba wannan ɓangare ɗin ai haƙƙinsa.
Hasan.
Duka in jagoranci ne.
Afuwan gafata malam. A nan za mu iya cewa jahilta al'umma ne waɗannan sharuɗa.
Na'am.
Wani lokaci sai ka ji ana wani ta'abiri cewa misali wane, kamar misali ba wanda zai iya tafiyar da wannan abu sai wane. Su waɗannan sharuɗa misali al'umma ba san su ba ne, balantana su auna ko kuwa ya abin yake ne. Sai wani lokaci sai a kwatanta abin kawai ga jini ne Ko kuma cewa ƙwarewa ne ko sai wani eh.
Shi in aka ce ba wanda Daga lokacin Malam Abdullahi da aka ce ba wani abu da ba wani jagoranci ko wani tafiyar da wani al'amari ko ta al'umma wani ba zai iya yi ba sai wani. Zai iya kasancewa a mahallinsa, zai iya kasancewa ba a mahallinsa ba.
To. Eh.
Na'am, sai wani ɗin nan a lokacin da zai kasance a mahallinsa, daga lokacin da ya kasance an ɗauki wannan wanan, an ɗora shi kan ma'aunai na shari'a, an ga ya cancanta, sannan kuma bayan cancantarsa aka duba ayyukansa bayan ya fara kenan, aka ga sun yi daidai da shari'a, zai kasance kenan sai wannan wanan a mahallinsa yake.
Eh. To. Mhm.
Amma daga lokacin da ya kasance shi wannan wanan an ɗora shi akan ma'ayir, aka ga cewar bai cika sharaɗai ba, sannan kuma ballantana ayyukansa su cika sharaɗai na wanda ya kasance shari'a ta zo da su, ya'ani ma'aunai kenan, to zai kasance wannan sai wane ɗin za ta kasance ba a mahallinsa suke ba.
Na'am. Eh. Na'am. Mhm. To.
Wannan daga lokacin da ya kasance ita wannan al'umma ɗin ta san wannan sharaɗai ɗin. Don haka abin da yake da gayar mahimmanci a bayyana wa al'umma mahanga ta shari'a da koyarwar shari'a a ɓangaren jagoranci a kowane iri ne, kamar yadda muka ambata na cewa a kowane ɓangare ne na jagorancin al'umma gaba ɗaya ne ko kuma wani ɓangare ne na al'umma, na cewar ga waɗansu sharaɗai fa da shari'a ta zo da su ta koyar, ta umarni, sai wannan wane ɗin ya cika shi, sannan kuma bayan ya cika a ga ayyukansa suna tafiya daidai da wannan koyarwa ɗin, sannan sai a ce sai wane ɗin.
To. Eh, ahsantum malam. Mhm. Na'am. Ƙwarai. To, eh, ƙwarai haka sosai. Na'am malam. Na'am. Sai an cika, eh. Eh. A kan waɗannan. Na'am malam.
Idan suka fahimci haka, to a kowane lokaci idan suka ce sai wane, to zai iya kasancewa a mahallinsa, zai iya kasancewa ba a mahallinsa ba.
An duba, eh. Na'am.
Amma daga lokacin da ya kasance gabaki ɗaya ba su sani ba, to zai kasance, Malam Abdullahi, a mafi yawancin lokuta suna cewa sai wani ɗin nan ne, ko bisa san rai, ko bisa sun gani ana yi, ko bisa a'a ya fi ƙarfinsu, ko bisa atifarsu, ko bisa wani ya gaya musu wanda suka yarda da shi, ko wasu abubuwa dai wanda za su kasance ba a bisa ma'aunai na shari'a ba ne.
To. Mhm. Akarmakalla. Za a yi ta bankaura. Eh. Mhm. Mhm. Eh. Eh. Malam muna godiya.
Afwan.
Malam Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Malam lokaci ya riga ya yi halinsa. Insha Allah da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Khairan insha Allah. Afwan.
To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shiri ɗin. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba insha Allah. A madadin da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.